لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 13 ga watan shida, watan jima da al'akhira, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 26 ga watan ɗaya shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 53. A karatun baya mun tsaya akan babban tabi'i Abu Muslim Al-Khawlani. A yau insha Allah ta'ala muna tare da Salim Ibnu Abdullahi Ibnu Umar, wanda wannan shine fitowarsa ta ɗaya, don ya yi wata fitowar da ba wannan ba. Muna shafi na 369, 369, an gane? Salim ibn Abdullahi Ibn Umar Hafidul Faruqi, wato Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar. Idan baka gane ba, wato jikan Umar ɗan Khattabi. Kana Salimun thiqatu kasir al-hadisi aliyan fil rijali wari'an. Wanda yake faɗin wannan Ibnu Sa'ad, malamin tarihi, ya ce shi Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar thika ne, gani amintacce ne wanda ake karɓar addini a hannunsa. Wannan magana idan an yi yanzu ba za mu ɗauka komai ba ne. Shi akwai wanda ma ake karɓar addini a hannunsa da wanda ba a karɓa. Waɗanda suka san addini sun san ba kowa ke tallar shi ba a karɓa. An fahimta? Yawa ya kasance wannan kalma a baka ita, to ya fi a tara ka a baka 'yan abubuwan da ake badawa yanzu na girmamawan zamani ko? Wannan kalma ce thika kathiral hadisi, Allah ya taimake shi, yana da ɗumbin hadisai. Aliyan fil rijal, mazajensa koli suke, mazajensa koli suke. To wanda ya karatu hannun sahabbai, idan dai magana ta fito ta hanyar Salim dan Abdullahi dan Umar, za ka samu inda magana ta fito daga wani babba ne. Ai an gane, dan ban so in ci lokaci a nan. An fahimci magana? Wato mazajen da ya samu addini a hannunsu, to shi aliyan ne fil rijal, manya-manya ne, kusoshi ne wajen ilimi. Na yaran ka ce ƙarafa ne. Don haka kuma wari'an, mutum ne mai tsantseni. Ana hana ula'i fi khilafatil Faruqi ridwanullahi alaihi. Yanzu ka ɗauka ga mu a zamanin mulkin Umar ɗan Khattabi. An wuto lokacin manzan Allah, an wuto lokacin Abubakar, yanzu muna lokacin Umar ɗan Khattabi. Ana ganewa? Wa ha hiya zi madinatu rasulillahi. Yanzu ka ɗauka ga ka a birnin Madina, birnin manzan Allah. Ga birnin nan ta'ijju bi ghanaimil harbi, birnin yana tumbatse, yana cike. Sa a ce abu ya cika ya me ya tumbatsa. Birnin yana tumbatse da ganimomi na yaƙi, dukiya da aka zube a Madina ta yaƙi, allati ahrazaha almuslimuna, wanda musulmi suka samu, min aslabi Yazda Jurda, Na abubuwan da aka kwata. An gane ai, salab ce duk wanda ke karatun fikihu ya san wannan. In aka zo misali soja ya faɗa da soja ya kwaci wani abu a hannunsa, wannan bai cikin ganima na shi ne. Irin wannan ba na kaso in tsaya ba, amma dai an fahimci magana. Duk wato misali a ce faɗa a ƙwace belt ɗinsa, a ƙwace me yake ɗamararsa, a ƙwace wani ce naka ne. An yi amfani da wannan ƙara wa sojoji ƙarfi. Sauran abubuwa ganima ma wannan da soja ya danna soja ya kwata, ce salabahu, ya kwata. Su wannan so dai kayan da aka ƙwace daga Yazdajirda akhiru muluki alfurs ko falaqad kana fiha min tijanil akasira. Idan ka duba wannan kayan ganima, farkon abin da zaka gani rawunan kasirawa, sarakunan kasirawa, rawani babba daga babba. Idan aka ce rawani, wani zai ɗauka kyalle ne, malam dukiya ce ɗumbi. Saboda komi na arne sai an zuba mai kuɗi a jiki, alfahari ne. Ana ganewa? Komi nashi. A to arne nawa ya je binne baban shi ya sa gwalagwalai, ya sa aka je aka tona uban aka kwashe gwalagwalan. Irin wannan binne wadda suke yi ta burial, ba haka suke ba? Wani ya zuba gwalagwalai, ya zuba daloli, idan dare ya yi masu neman abinci su tone su kwashe su bar gawan nan. Ana ganewa? Duk abin da arne zai yi sai ka gane dai wawa ne da bai san ciwon kansa ba. Da abin da Sayyidina Abubakar yana cewa idan ya mutu ga abin da za a yi mai likafani da shi, wannan aba wani ya sa. Ya ce mai wanda yake fa innal hayya aula bihi min al mayyit. Kaga addini ko? Wanda yake raye shi fi cancanta riga mai kyau fiye da mai matacce. Bambancin musulmi da arni. To dai in ka duba a cikin kayan ganima, to abin da zaka gani tijanul akasira almurassa'ati bil jauhar, waɗanda suka sha kwalliya da me? Da duwatsu na jauhari. Wa manatiqihim almarsufati bil lu'lu'i, da ɗamaru, ɗamara da yawa za a ce ɗamara, to belt. Kaga wannan ba yaran mu ba ne. Ɗamara guda ɗaya da yawa fa. To na bari kowa ya je, na ga wurin da ne ba ya tashi da magana. A'a, to ya kamata dai mun san ɗamara ai. Soja kan yi ɗamara ko? To haka aka ɗebo ɗamara su, kowace ɗamara ta kowane soja dukiya ce, domin an yi mata kwalliya da lu'ulu'u. Wasu yufuhum almuhallati bil yaquti wal marjani, da takubban su waɗanda aka yi wa kwalliya da yaquti da murjani. Malam taka alaihi ainun min qablu, wannan irin takubban dai musulmi ba su taɓa ganin su ba sai a wannan yaƙin. Ana ganewa? Su dai musulmi ba su san takobi ba mai kwalliya sai yau. To gwalagwalan da ke jikin takobin shi ma dukiya ne, shi karfan takobin shi ma menene? Dukiya ce. Wa qad kana ma'a hadhihi al-kunuz at-ta'ilati al-ha'ila, duk da kasancewar irin wannan taska ta dukiya at-ta'ila wadda ta kai koli, al-ha'ila mai tarin yawa, hashidun kabirun min sabayal fursi. Bugu da ƙari akwai wani dandazo, akwai taro da yawa na me? Ribatattu na Farisawa, ribatattu waɗanda aka ribace su, bursunonin yaƙi, wai waɗanda suke jagoranta duniya a yau su suka dawo da su da kayansu da rawaninsu da ɗamararsu da makamansu, ga su durƙushe gaban musulmi. Kai wane mutum? Malam, idan mutum ya bi Allah, ya yi wa Allah biyayya sau da ƙafa, duniya za ta bi shi tana durƙusawa gaban shi. Idan mutum ya bar Allah ya bi duniya, malam sai ya durƙushe a gaban duniya a wulaƙance, a ƙasƙance. Ce yanayin muna wato muna talaucin lokaci, lokacinmu kaɗan ne, amma malam da ƙila in ka haska wasu ka haska can za ka gane abin da ke faɗi. Ba abin da Allah bai ba mutum ba, amma da yake bai gamsu ba, yana neman duniya kamar ya mutu. Haka zai zo ya zauna jikarsa tana ɓalla mushi magana irin wanda ta ga dama, tun da so yake a zaɓe shi shugaban ƙasa ko gwamna, duk bala'in da ta faɗa zai shanye. Ko kuna ganewa? Duk abin da ta faɗa zai shanye, zai haƙura. Sabaran ne la fillahi wala billahi wala lillahi.
Wa inna ma li gayatin. Eh? Ce an ce lokacin da kake ƙarami kai ma kaza ne. Maganan nan ta duke shi. Ce to aikin san kaza kaza. Masallaci ya zo a mai wa'azi, Allah ya ce, annabi ya ce, ba zai iya saurare ba domin ana zagin sa. Ko ba haka ba? Tunda nan ba a bashi ko ana zagin sa. Dan haka ya tashi ya tafi. Sai Allah ya ɗauko shi a ƙasƙance, a wulaƙance, ya kawo shi studio ya aji, a nemo wata tsirara mara mutunci ta riƙa caka masa, tana kwaɓa masa rashin mutunci, yana shanyewa. Malam, wanda bai shanye zagin malami ba zai shanye zagin arniya. Mu je dai zuwa mu tafi. Malam, wanda ya bi Allah to ya zauna lafiya. Wa kana bainahunna banatu Yazdajirda thalathu. Wannan ai sun wuce da mu bai ko? A tsakanin bursunonin yaƙi akwai 'ya'yan sarkin kansa Yazdajirda, 'ya'yansa na cikinsa. Yaƙi ya ci uban, ya kama shi, yaƙi ya ci 'ya'yan. Shi uba ɗan bursun misali, 'ya'yan bursun an wulaƙanta bayan izza, an zo ƙasa. Fasharahunna Aliyun radiyallahu anhu bi thamanin jazali. Sai Aliyu ɗan Abi Talib ya sai wa'annan 'ya'ya da dukiya mai yawa, wanda mun je da aka yi kasuwancin kwanan baya ko ba sai a maimaita ba. Wa arada alaihinna ta'ifatan min amla'i shababil muslimin. Saboda a mutunta su tun da 'ya'yan sarakuna ne, sai aka kawo musu mafiya kyawu cikin samarin musulmi suka aure su. Ana ganewa, farko dai suka yi me? Suka saye su a matsayin bayi. Faktarat ihdahunna al-Husayn ibn Ali sibti rasulillahi. Ɗaya daga cikin 'yan matan 'ya'yan Yazdajirda ta ce ita Husaini take so, ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, wanda shine jikan manzan Allah. Ta zaɓe shi. Tafiya ta tafi, wa anjabat lahu Zainal Abidina, ta haifa masa me? Zainal Abidin. Wannan ai ya wuto mu baya. Waqtarat thaniyatu Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Ɗaya ko ta ce ita Muhammad take so, ɗan wajen Abubakar as-Siddiq. Wa anjabat lahu al-Qasim, ta haifa masa ɗa Qasim. Malam Qasim yayi albarka. Ahada fuqaha il madinati saɓa, ɗaya daga cikin manyan malaman shari'a guda bakwai na Madina, wanda duk duniya ba kamar bakwai ɗin nan. To kuma a nan cikin bakwai ɗin yana ciki. Wani ma da ka ce fuqaha saɓa sai ita kallon ka bai san me kake faɗa ba, saboda an raba al'umma da shari'a. Amma da za ka ɗauko tarihin arne, to yaranmu da suke haddace gari gari, ko ba gaba gari gari, ƙwarai kuwa gari gari. Yaro da na zo, yaro na zaune a gida na jin yaro yana abiya umma, da ya kawo su gaba ɗaya ba faɗuwa, ce la ilaha illallah. Yanzu wannan kaga zai kawo sahabi 35 da babansa. Ko kuna ganewa? Na duba in kuma baka kai shi abiya ɗin nan ba, to fa kai abin da za a sa maka suna wani irin mutum ne mai wata irin aƙida. Ba sai ko kuma inda ba, dole sai ka kai shi. Eh, wanda sanin wannan in ma dai yana da amfani to bai da yawa. Alkasim ibn Muhammad ko ta haifa masa Alkasim. Wancan Zainul Abidina ba buƙata yi magana kansa tunda karatu ya wuce kanshi. Waqtarati thalithatu Abdullahi Ibn Umar. Ta uku sai ta zaɓi Abdullahi dan Umar ko ibn, wato Abdullahi ibn Umar khalifatul muslimina, ta zaɓi ɗan khalifan musulmi. Wato kaga tunda 'ya'yan girma ne sun fito a gidan girma. Dai ita wannan ta uku, wa anjabat lahu Saliman hafidal Faruqi, ta haifa masa ɗa Salim jikan Faruku. Wa ashbahan nasi samtan ko bihi, wanda ya fi kama da shi ta fiskar halitta ko kace ta fiskar hali, duka suna dora shi a haka. Malam ya ce fata'alau na kifu ala suratin wadda'atin min hayati Salim ibn Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Ku zo, malam ya ce ku biyo mu, mu dan duba wata sura mai haske daga cikin rayuwar Salim dan Abdullahi dan Umar. Ana fahimta? Allah ya kara musu yadda, radiyallahu anhu wa bihi wa an jaddihi. Allah ya yadda da baban, Allah ya yarda da kakansa. Shi ko a ce rahimahullahu kenan ko? Wulida Salim ibn Abdullahi fi rihabil madinatil munawwara. Shi dai Salim dan Abdullahi an haife shi ne a nan yankin garin Madina mai haske, maswa Rasulillahi, wanda nan ne masaukin manzan Allah. A duk duniya inda Allah ya zaɓa kenan ya sauke manzansa Annabi Muhammad. Ba wanda ke ƙin Madina sai dai arne ko gingime man munafiki. Amma Madina gari ne da ya kamata kowa ya ƙaunace shi. Nan ne masaukin manzan Allah. Wa dari hijratihi, gidan hijirarsa. Wa fi ajwa'i hal abiqati bi tuyubin nubuwa. A dai nan sasanni yake cewa ko sasannin garin Madina, al'abika mai kanshi, bi tuyubin nubuwa, wanda ta kansasa da kanshin annabtaka. Ai ana ganewa. Nan dai garin Madina, a cikin sassa yankunan garin Madina wanda ta samu kanshi daga jikin kanshin annabtaka da manzon Allah. Almuta'alliqati bi sanal wahyi, gari wanda yake haske da me bi sanal wahayi, da haske irin na wahayi. Daraja wa shabba, a nan yaron ya taso, a nan ya girma. Daraja ya taso yana ɗan duddugura yana ƙarami, wa shabba kuma ya ƙarfi ya zama mai matashi ya iya miƙewa. To dai wannan shine a taƙaice ce ina aka haife ka to mun ji. Wa fi kanafi abihi al-abbadi az-zahadi sawamil hawajiri qawamil ashari tarabba. Wa fi kanafi abihi tarabba. Ana ganewa? Ka ɗauki wannan daga kanafi abihi tarabba, za ka fi ganewa. A ƙarƙashin kulan mahaifinsa a nan ne ya samu ya girma, a nan ya karɓi tarbiyya. Ka samu dama kai tarbiyyar ɗanka ma baiwa ce. Yau a ce maka misali ɗanka na wani gari, kai kana wani gari, kaga duk wannan jarabawa ce. Saboda wasu abin za su faru ba haka ka so ba, nan layin kake so abi ba, amma ba abin da ka iya. Ko ka fito kasuwa tun asuba baka koma ba sai dare, duk gwagwarmayar da aka yi unguwa baka nan, kana dawowa yaro na durƙusawa kamar yana so ya bauta maka. A shekar yake kallon ka, ya san cewa kawai ya ba da kai ne, da rana ya gama tsula tsiyarsa. Duk jarabawa ce. Allah ya baka iko kana tare da ɗanka ko ‘'ya'yanka keke da keke kana tsawata musu, wannan wallahi baiwa ce jama'a, baiwa ce. Shi ya samu wannan dama. Wa fi kanafi abihi tarabba, a ƙarƙashin kulan mahaifinsa ya girma. Waye mahaifinsa? Al'abadi, mai ibada, mai yawan ibada, az-zahadi, magujin duniya, sawamil hawajiri, wanda yake mai yawan azumi lokacin zafin rana, qawwamil ashari, mai yawan sallah lokacin me lokaci kace goshin asuba ko menene waccan aya, wabil ashari hum yastaghfirun. Goshin asuba lokacin sahur. Idan aka ce ma gida ya samu, idan aka ce bi'a ta samu, kuma aka dace da masallaci na gaske, malam za a samu tarbiyya. Ana ganewa? Idan inda yaro aka haife shi gidan ƙwarai ne, sannan unguwar da yake unguwar ƙwarai ce, sannan an dace ana maƙwabtaka da masallaci, guje-gujensu cikin masallaci, yawace-yawacensu a masallaci, lilansu yana masallaci, tsalle-tsallensu a nan yake, malam za a samu tarbiyya. Amma irin inda muke, yaro zai ɗauka mace ta buɗe cinya ma ba haramun ba ne. Na ji ku gane magana. Yanzu kaga a wajen 'ya'yanmu, to mace ta fito cinya waje ko ta buɗe mamanta a waje, wannan ai is normal na yaran nan, ai ba wani matsala ba ne ai, tunda ai ya ga abin haka yake. Wai a zuba giya ana sha, wannan da yawa na kan yi wannan misali. Yana da wahala in tsallake rana in fito face za ka ga mutanen nan fululu a cikin satin nan ma, a filinmu ma, filin masallaci, hada kujeru da komi da komi, fararen kujeru irin wannan da tebura. Sai wani ne ake mai murna ko ya sai mota, ana so a yi washa a filinmu. Ka ji wato abin ya baka mamaki.
Kuma kar ka ɗauka wai arna ne duka, a'a, akwai arna, akwai musulmi. Musulmi da guntun wando, teɓa ko'ina, ciki waje, ƙirji waje, da ɗan guntun wando, ka kuma musulmi ne. Malam, in za a tashi a koyar da musuluncin nan a yi shi, to Allah ya ce udkhulu fi silmi. Bai yiwa ka tsaya musulunci a gate. Eh? In za a yi musulunci da gaske ake yi. Kuma duk waɗannan mutane sakamakon jahilci ne, don wanda ya san musulunci baya haka. Bai zuwa tare da arne teburin giya ana shan giya. Wani ma kwana ba har wa'azi yake mu, ya ce ku kuna matsawa ne, wannan an ce wato drink, don't be drunk, wato ka sha amma kar ka bugu. Iko sai Allah. Wato wani wa'azin ka rasa ta inda za ka bullo, saboda asali kalma ce kufuriya, yi wa Allah karan tsaye akan dokokinsa kafirci ne. To amma kaga ina za ka kafirta wannan wanda jahiliyatul ula yake? Wani turanci ne, drink, don't be drunk. Wallahi jama'a, akwai buƙatar karantar da mutane addini. Idan ka buga tun daga nan jihar Kogi, idan ka buga wannan wuraren ka fara gani kenan. Wa'annan ɗariƙa ce ake yi, wata irin ɗariƙa ma hada rashin natsuwa ciki. Wayancan ko tsantsagwaran jahilci ne, karatu ake buƙata. So da ba yadda za a samu sauƙin mutane sai an ilmantar da su. Duk da mu ma muna kallon nesa ga yanan a gida. Allah ta'ala shiryatar da mu. To dai wannan yaro Allah ya taimake shi, ƙarƙashin kulawar uba ya taso, nan ya samu tarbiyya. Wa bi akhlaqihi al-umariyyati takhallaqa, da halayen nan na uba al-umariya, halin Umar dan Khattabi, da irin wannan hali ne takhallaka ya ɗabi'antu. Kako ga wanda aka ce ya biyo Umar, ai sai dai a wuce. Inda ma ba a yi tarihin ba an ce ya biyo Umar, ina ga ai an gama. A ce kawai ya biyo Umar. Wal qad ra'a fihi abuhu min makayil tuqa. Haƙiƙa mahaifinsa, wato mahaifin wa? Mahaifin Salim, shi Abdullahi dan Umar, da ya dubi wannan yaro sai ga alamomi na tsoron Allah tare da yaron. Wani tun yana ƙarami za a gane cewa wannan boss ne, za a yi da shi. Wani ko tun yana ƙarami za a gane cewa wannan lahiya lahiya, saiti kawai yake buƙata. To shi uba ya dubi ɗan nan ya ga yana da makayil tuqa wa ala'imil huda, yana da alamomi na shiriya. Wa absara fi sulukihi shama'ilil Islami, a yanayin ɗabi'unsa ya ga halaye na musulunci. Wa akhlaqil qur'ani, ya ga ɗabi'u irin na qur'ani, fauqa ma kana yarahu fi ikhwatihi, fiye da yanda yake gani a sauran yara ƴan uwansa. Ana ganewa? Yaransa da yawa ne, amma cikin ƴaƴansa to babu kamar Salim. Shi ne ya fi alamun tsoron Allah, alamun aiki da ƙur'ani da lura da dokokin Allah harfan harfan. To tunda ya fi su, fa ahabbahu hubban malaka alaihi shighafa qalbihi, ya ƙaunace shi wata irin ƙauna. Hubban malaka alaihi shighafa qalbihi, wato ya ƙaunace shi wata irin ƙauna wadda ta mamaye fatar zuciyarsa. Ai an san fata zuciya ba, misali abin da ke rufe zuciyar, to ƙaunar sai da ta kama wannan. Me ake nuna a dunkule? Ƙaunar ta mamaye zuciyarsa. Wani mutum ba kai ne kake so ka so shi ba, Allah yake sa ka so shi. Ko ɗanka ne ko matarka ce, duk mutumin da ya riƙe Allah ya zama na Allah, dole a so shi. Ba a so a so shi kuma sai an so shi. Ina ji ku gane ba. Ba a so a so shi kuma dole sai an so shi, saboda ya riƙe wa? Ya riga ya shiga gaba, ya riƙe Allah. Eh, soyayya kuma Allah ke sa ta, sai sa a kaunace shi dole. To kaji, wakalata minhu habbati fuadihi, ko wata irin ƙauna wadda ta mallake jinin suwaida, jinin zuciyarsa, hatta lamahu la'imuna fi zalika, ka sai da ya kai masu zargi suna zarginsa. To an dai gane wane ne Abdullahi dan Umar, ko a ‘ya'yansa ya fifita wannan Salim ɗan menene, ɗan Bafarisiya. Kasan haka za a ce, sai a aibata shi da uwashi, yanzu ya fifita shi.
Yakan ce yalumuna ni fi salimin wa alumuhum wa jildatu bainal ainaini wal anfi salim. To dai dan abin da na gane, suna zargi na akan Salim, na so shi, son ya wuce yadda suke so. Suna zargi na, ina zargin su. Don me? Wa jildatu ma bainal ainaini wal anfi salim. Shi Salimu shine jildatu ma bainal ainaini wal anf, shine fatar da ke tsakanin ido da hanci. Ana ganewa? Wanda ai ita ce mutum ya fi gani, tunda ita ce tattare da shi. To yadda ka san fatar ido ko fatar tsakanin ido da hanci, yadda ko duka aka kawo nan zaka fara mai karewa. Ci to wannan shine Salim a wurina, yadda nake ji da fatar ido na haka nake ji da shi. To amma suna zargina, ni ma ina zargin su don ba su san dalili ba. Wa aqbala alaihi yabuthu ma wa'ahu sadruhu min hadithi rasulillahi. Abdullahi dan Umar ya tasa yaron nan gaba yana kwankwada masa abin da ya haddace na hadisan manzan Allah. Abdullahi dan Umar shine na uku a hadisin manzan Allah ko na biyu ko? To abin da ya sani na hadisi ya jibge ma wannan yaron. Shi wannan yayi kama da wanda zai riƙe amanar saƙon manzan Allah. Aiko sai ya diddika masa wannan karatu. Wa yufaqihuhu fi dinillahi, yana karantar da shi addini. Wa yumallihi min kitab ko? Haka ne, wa yumallihi min kitabillah, yana nakala masa alqur'ani, littafin Allah. In aka ce ana koya mutum qur'ani, kullum yana maimaita wannan, kar ka ɗauka qira'a, a'a, ana koya mai dokokin Allah a ciki, domin dan su Allah ya saukar da qur'ani. Thumma dafa bihi ila al-harami sharifi. Yanzu wanda ya tashi gidan Abdullahi dan Umar, ina yake buƙata a kai shi inda karatu ne? To amma da yake ɗa baya karatu sai an raba shi da jikin baban shi. Zai yagi abin da zai yaga, amma a kai shi wani wuri ya haɗu da wasu malaman, ya haɗu da wasu yara da suka fi shi ƙwaƙwalwa, su buga ya buga. To da haka ya ɗauke shi ya danka shi a harami mai daraja. Ina ne harami? Masallacin manzan Allah. Wa kana masjidu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci masallacin manzan Allah ya kasance ma zala ma'amuran bi ta'ifatin kabiratin min jillati sahaba. Wannan masallaci yana cike, yana makare, wato raye yake da manya-manyan sahabban manzan Allah. Masallacin yana makare da ta'ifa, yanki mai yawa na sahabban manzan Allah. Fa haythu ma alamma al-fata bi rukunin min arkanihi. Wato ba zan so dogon magana nan, amma tsakani ga Allah yana akwai buƙatar al'umma ta fahimci meye masallaci. Eh, masallaci inda ake koyar da addini, nan ne masallaci. Ba inda yake kamar rumfar wani ba, ya rufe sadda ya ga dama, ya buɗe radda ya ga dama. Ko ba haka ake ba? Wannan ba masallaci ba ne. Ko ya kawo wanda ya ga dama ya gaya masa abin da ya ga dama, ko ya kori wanda ya ga dama, wannan kaga duk ba masallaci ba ne. Wanda Allah ya sa ya je aikin haji ko umara, to ya ɗan ga hoton-hoton masallaci, kila ya gane abin da ya gane, alama ta yadda masallaci yake. Duk da cewa hannun gwamnati na cikin abun, ba a samun, me ake cewa, ba a sake wa mutane mara ba, amma dai har yanzu haramin Makka da na Madina to yana nuna wa duniya suran masallacin manzan Allah. Dan ba wani abu ba ne face nan lungun ka ga wani malami na zuba hadisi, idan nan kake buƙata ka je, ga wani can a lungu yana zuba tafsiri, ga wani can yana zuba luga, ga wani can yana zuba kaza, kowa yana kwankwada wa matasa abin da Allah ya bashi. Wannan shi ake kira masallaci jama'a. Wanda kaga yanzu ba ni zan gaya maka ba dan ba lissafin zan yi a nan ba, amma ka kalli masallacin ku, masallaci ne ko shi ma yana cikin waɗancan rumfuna? Eh, kai ne zaka duba masallacin unguwanku masallaci ne ko yana cikin rumfunan da ake magana? Asalin masallaci gayarsa shine karatu. Aka ce ma'amur, eh, ma'amur wanda ake raya shi da bauta da aikin da'a. Wancan yana nafila, wannan yana kira a Qur'ani, wancan yana koyarwa. Jama'a, wannan shine sura masallaci. Maza na ciki, mata na ciki, kowa na ibadar Ubangiji. Amma masallaci kamar kabari, Ba malam, kai dai a yi sallah kafin Allah ya kawo hali, kafin Allah ya ba mu imani mu yi masallacin gaske. Mu ci gaba da sallah wannan nan kabar kenan, ana yi, ana yi a rumfa, ana sallah a rumfa har Allah ya kawo lokaci. Eh, ba tafi haka. To masallacin manzon Allah yana nan tumbatse, yana raye da manyan sahabbai. Fa haythu ma alamma alfata bi rukunin min arkanihi, a duk lokacin da yaron nan ya waiga wani yanki a cikin masallacin nan, ko ya sanya idanunsa a wani gefe na masallaci, to abin da zai gani, alfa amamahu najman alaqun min sanan nubuwa, wato zai ga wani najam, wani tauraron sahabi. Nan najamu fa ba tauraron sama ba. Zai ga wani sahabi wanda ya yi fice, wanda zai ga sahabi, wato zai ga wani tauraro mai haske daga cikin hasken annabtaka. Su waye suka ɗauko karatun manzan Allah? Ba su ne sahabbai ba? Kulluhum nujumun. Ana ganewa? Kulluhum nujum, gaba ɗayansu kowa ka gani tauraro ne, don idan ka tsaya ka koyi addini a wurin shi za ka tsira. To duk inda ya kalli wata kwana a masallacin ko wani lungu, to alfa na jaman, sai ya ga wani tauraro daga cikin sahabban nan yana ta zuba karatu. Ai an gane. Wa abaqun min tuyubir risalatil gharra, ko dai ya ga wani kanshi na musamman daga cikin kanshi ko wanda ke kansasa jakadancin manzan Allah mai haske, wato annabtakan manzan Allah, ko ka ce saƙo ko manzancin manzan Allah a dunkule. Can sahabi ne yana koyar da saƙon manzan Allah, can ma wani ne, ko kaga manyan tabi'ai malamai, wancan ma yana badawa, wancan yana badawa. Kuma da yake dan Allah ake yi, wani bai cewa wane bai zama gabana sai wajen malam wane. A'a, shi dai gashi zaune, kana dai buƙata to zo, in baka da buƙata jika. Malam, an wuce masu yi dan Allah. Mutum masallacinsa bai so a yi karatu. Malamai yanzu, malami bai so a yi karatu a masallacinsa saboda kada a ce an fi shi. Kai ka ce bai karanta Qur'ani ba, tun yaushe Alqur'ani ya ce an fi ni? Wa fawqa kulli dhi ilmin. To kuma sai me? Ba a gama ba? Bayan Allah ya tona kowa asiri, duk wani mai ilimi akwai mai ilimi sama da shi. To me na jayayya? Ai idan wane ya fi ne, to wannan ƙara tabbatar da gaskiya Alƙur'ani ake. Ana ganewa? Dama ai an fi ni mana, kai ma an fi ka mana. Amma sai mutum ya riƙe masallaci ya hana a yi karatu, musamman dai a nan garin da masallatai suka koma kamar shaguna. To kaji, wa aina ma rama bi tarafihi wa alqa bi sam'ihi, duk inda yaron nan ya waiga da wato da ganinsa, a duk inda ya watsa jinsa, a basara khairan, ko dai ya ga alheri, wa sami a birran, ko ya ji wata magana wadda za ta ƙara mara imani. Kuna ganewa? To yanzu wanda ya taso cikin irin wannan yanayin, yaya? Ai kaga za a ga mutum. Eh, za a ga mutum. Bi'ar da muke rayuwa ta rugurguza mu. Wasu a cikin muka ce Allah ya ba su hankali. Da an ce a raba ƙasar nan, wani abin da yake kallo an raba, babu da man fetur, kamar zai shaƙe, kamar zai mutu. Ana magana imani, kana magana man fetur. A duk lokacin da muka balle daga waɗancan mutanen, dan yanzu duk abin da za a yi na addini ba za su yadda ba. Mutumin da yake rigima da ajami, ba ma larabci ba, wanda mu larabci da balarabe ba shi ya dame mu ba, aikin balaraban ba mu da larabcinsa. Amma ajami, kana nan wata rana wannan nasrun minallahi da aka rubuta a hular soja, duk da wasa ne da Qur'ani ko da sunan Allah, amma wannan abin sai sun je kotu a kansa. A hular soja, kowane sojan Najeriya za ga nasrun minallahi ko, to sai an yi da su a kai. Eh eh, yawa ba za su bari ba. Amma idan kowa ya kama gabansa, ya tafi inda za shi, ka tafi inda za ka, in an je lahira kowa ya kama gabansa. Tunda ba ma iya musuluntar da su, sabata ajzuna, gazawan mu ta bayyana, to su kama gabansu, mu kama gabanmu. Saboda zama da su ba abin da yake kara mana sai taɓewa. Eh, duk abin da za a yi yara su sa kayan mutunci a secondary school, sai a ce a'a, ai za a kawo musulunci. Kamar ka ce musulmin su ne yan kaɗan.
Kuma ba su da ta cewa, kuma abin bai dame mu ba. A haka dai ake tafiya. Shi ai abun ne sai dai a yi haƙuri, saboda ba kuɗin ka karɓe ba, nan ba za ka yi haƙuri ba. Addinin Allah aka taɓa. In addini ne to sai haƙuri. Idan kuɗinsa a ya san inda zai bi kuɗinsa ya fita. Wanda ba addinin ya dame ba kamar yadda kuɗinsa ya dame shi. Allah ya shirya da mu. Wa bidhalika utiha lahu an ya'khudha an ta'ifatin min jillati sahaba. To dai Salim dan Abdullahi dan Umar haka dai ya samu dama, ya ko samu ilimi daga sahabbai da dama, ala ra'sihim Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzon Allah, wa Abu Huraira, da Abu Huraira, wa ga can nukuta nukuta ko idan aka kama lissafi sai ai ta yi, wa Abu Rafi'in wa Abu Lubaba wa Zaid ibn al-Khattabi, dan uwan babansa kenan, wato dan uwan kakansa kenan. Wa zalika bil idafati ila walidihi Abdullah Ibn Umar. Kaifa ma labitha an qada alaman min a'lamil muslimina. Aiko ba a daɗe ba wannan yaro iwayi gari wato wata tuta daga cikin tutocin musulmi wanda ake nunawa a ga alamun saƙon manzon Allah. Wa sayyidan jalilan min sadati tabi'in, ba a daɗe bai zama wani shugaba daga cikin shugabannin tabi'ai. Wa ahada fuqaha Madina, ɗaya daga cikin masana shari'a a Madina, alladhina yafzahu ilaihimul muslimuna fi dinihim, waɗanda musulmi kan tinkare su suke komawa gare su idan al'amuran addini suka murɗe. Wa ya'khuduna anhum shari'ata rabbihim, ya zama ɗaya daga cikin waɗanda ake ɗauka shari'a a wurinsu, dokokin Allah. Wa yarji'una ilaihim fi mu'dilati dini wa duniya, ya zama wato ɗaya daga cikin waɗanda al'umma kan koma wurinsu fi mu'dilati dini, mushkiloli na addini da na duniya. Idan abu ya damu mutum a addinance, a matsayinsa na yaro matashi, wurinsa za a zo ya warware. Ana ganewa? Eh, haka nan al'amarin duniya wurinsa za a zo ya warware. Aka ga ya zama mai jari ga musulunci, mu'dila abin da yake ci kwikwiye mai wahala. Wa kana alwulatu ya'muruna qudatahum idza uridat alaihim alqadaya. Alwulat, gwamnoni, sukan umarci alƙalai idan wani hukunci ya zo gabansu, an yadfa'u biha ilaihim, su kai wajen malaman nan guda bakwai. Ana ganewa? Wato sun zama irin kace da kalmar ba a so a faɗa, alƙalan alƙalai. Eh, idan alƙali aka kawo mishi matsala, to gwamna ya ba da umarni cewa kada ya magana sai ya tuntuɓi waɗannan malaman guda bakwai. Daga cikinsu akwai wa? Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar. A lokacin baka buƙatar wata takarda da za ta nuna kai malami ne, a'a, almajirai za su nuna kai malami ne. Ina nufin almajiran addini ba almajiran siyasa ba. Ka san yanzu hatta ɗaliban ilimi fa na siyasa, an gane ai, ci malam wani a taru gaban shi, mutum ita koda wani malami, ita koda wani malami, kai da ka san wannan dai ba koda shi yake domin mai addini ba ne na a zo a gani, yana dai koda shi dan shine gwaninsa, dan Allah ya baku mu samu ne, a gutsara mar shi ma ya gutsara masa. Ana fahimta? Iyakata kenan, a dan gutsara mar shi ma ya gutsara masa. Nan take karewa. Shi malam, ‘ya'yan duniya suna wahalar da kansu. Idan al'amari ya bujiro, fa idza ja'atuhumul mas'alatu, idan wata matsala ta zo, ijtama'u jami'an wa nazaru fiha, sai a taru a duba. Thumma la yaqdi al-qudatu illa bi ra'ayihim. Al-qudat, alƙalai ba su yankewa sai da shawarar malaman nan. Wa kana as'ad al-wulati hazzan, gwamna da ya fi samun rabo a cikin gwamnoni, wa atyabahum uhduthatan, wato wanda ya fi su samun daɗi cikin uhudutha, abin da kan afku, wa aqrabahum ila qulubin nas, gwamnan da mutane suka fi ƙauna, wa awthaqahum inda al-khulafa, gwamnan da kalifofi na sama suka fi yadda da shi, man ya akhudhu bi mashurati Salim ibn Abdullahi, wanda yake ɗaukar shawaran Salim dan Abdullahi dan Umar. An gane magana? Gwamnonin da suka zo, duk gwamnan da aka kawo Madina, gwamnan da ya fi zama amintacce a sama, sama ta yadda da shi. Ai an gane sama, Khalifa ya yarda da shi, gwamna da mutane suka fi ƙauna, gwamnan da mutane suka fi ganin al'amura suna tafiya da kyau a lokacinsa, shine gwamnan da ya maida Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar a matsayin mai ba da shawara na musamman. Jin yanzu ba ku gane ba. Sai an samu wanda zai ci mutuncin addini, sai a ce shine advisor religion affairs. Muna ganewa? Sai wani ya ji haushi, an ɗauko mutum an sa zai ci mutuncin addini. To ai tafiya ce ta 'yan iska, ba ta mutanen kirki ba ce. An gane ai? Sun san inda 'yan uwansu suke wanda za su ci mutuncin addini. Mutum ya zauna a bakin rediyo ya ɗauko malamin da duniya ta yarda da shi, imar kaca-kaca yadda ka san sala-sala ta taliya, sai ya zubar da mutuncin malamin nan ɗaya bayan ɗaya. Wawaye suna ji suna dariya, kyal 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 kyal, ha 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 ha, ana cin mutuncin malami. Shatu wannan tattaunawa kenan kuka ji da mai ba da shawara kan harkokin addini, harkokin addinai. To kaji, hakila nan kusa za ka iya hararawa wannan fatawa da Dr. Bashir ya yi, ko da kuskure ya yi misali, amma ɗan fim, ɗan Hausa fim, wai shi ke raddi ga Dr. Bashir. Ni har raddin wani yaro na saurara, matashi ɗan fari, cikin ɗan Hausa fim yake, wani ɗan yaro ɗan fari yana raddi ga Dr. Bashir. Kai don girman Allah ka ji, kai wannan al'umma dole ta fuskanci bala'i iri-iri. Kai da kaga tsayuwar shi zagin Qur'ani yake, yana kawo aya, wulakanci dai da Qur'ani. To ai babu doka, ko ba haka ba? Duk wanda ya ga dama zai wa addini abin da ya ga dama, ba waɗanda suke kai ba masu kare addini ba ne ko mutuncinsa. A ce Dr. Bashir ya magana kan addini, irin waɗannan su fito suna cin mutunci suna zage-zage. Kai malam, kai ka san al'umma dai ta kama hanyar rugujewa, sai dai Allah ya ƙwace mu. Ɗan fim ce to wannan raddi ne da wane wane da wane wane suka yi wa wani malami ko wani mutum, haka aka rubuta wani mutum. Eh, mutum ne amma ba irin ka ba, miskin. Hai, Allah ya sauwaƙe. So don haka al'amura idan suka kai suka kawo, to gwamnan da yake shawara da Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar, wannan shi ne wanda ya fi samun kafuwa. Wa yaltazimu bi tawjihihi, wanda yake ɗan farewa fuskantarwarsa. Amma alladhina yukhalifuna amra, waɗanda suke saba wa Salim, faqad kanatil madinatu tambu bihim, Madina takan furzar da su. Ina ji ba gane ba. In aka ce ya ci abu ko ya sha abu ya furzar, ba haka ba shi ke ba, ya irin da ya tofar ba daɗi. Eh, mutum ya kamfaci abin da ba daɗi, me zai yi? Zai furzar da shi. Ni dai haka ne na san ake faɗa. Eh, to Madina kan yi watsi da su. Duk gwamnan da aka kawo ya mai da Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar gefe, shi ma baya daɗewa a kujera. Kun bayanci magana yanzu? Madina takan furzar da shi, ta yi watsi da shi. A waye gari ya koma tarihi, ya ce an taɓa kawo wani amma bai daɗe ba. Wala ta tahammalu wala tahum, haka ne? Al'umma ba sa iya ɗaukan wato gwamnantakansu ko ka ce jagorancinsu. Min zalika, to dai daga cikin irin waɗannan abubuwa, ina kalla abun da yanayin lokaci. To dai daga ciki, anna Abdurrahman ibn Dahak, Abdurrahman ibn Dahak waliyal Madina fi khilafati Yazida ibn Abdul Malik. Ko an ɗora shi gwamna zamanin mulkin Yazidu dan Abdul Malik, aka samu wani gwamna ana kiransa Ibn Dahak. Ana ganewa? To shi wannan Ibn Dahak gwamna ne wanda aka kawo Madina cikin gwamnoni. Wa kana Fatimatu bintul Husayn, Fatima yar wajen Husaini, jikanyar manzon Allah kenan ko? Husaini yana da ya ana kiranta Fatima radiyallahu anha. Wa naddara fil jannati ruhahu, Allah ya haskaka ransa a cikin aljanna. Shiwa Husaini dan Aliyu dan Abi Talib. To ita wannan baiwa Allah Fatimatu bintul Husaini kad tarammalat. Kun gane karatun yanzu? Kad tarammalat, ka ɗauko wancan kad.
Sai ka ɗauko tarammala sai ka dasu. Fatimatu bintul Husain kad tarammalat, wato ta zama armala, mijinta ya me ya mutu. Eh, tarammalat. To ana nan wata rana a nan garin Madina, Fatima wato yar Husaini jikan manzon Allah, mijinta ya mutu. Wanqata'at ila auladiha, sai ta yanke zuwa ga 'ya'yanta. Wanqata'at ila auladiha, sai ta yanke zuwa ga 'ya'yanta. Me ake nufi da wannan? Ba ta yi aure ba. Ba ta yi me ba? Ba ta yi aure ba. Ba laifi ba ne mace ta yi aure, amma mafiya yawa 'ya'yansu kan lalace dalilin haka, saboda ta koma wajen shan daɗinta na aure, ta bar asalin aikin da ke gabanta. Kuna gane jama'a? Idan ba mutumin kirki aka samu ba zai rungume ta rungume 'ya'yan, to gara ta zauna ba ta yi auren ba ya fi mata. Domin tarbiyyar 'ya'yanta wajibi ne a kanta, musamman miji ya mutu ya zama aujabul wujubi. Kuna gane jama'a? Miji ya tafi, to yanzu wajibtakan ya sake ninkuwa. Ana ganewa? A lokacin da in ta aure ta tafiwa ta bar wa 'ya'yan, ta zubar da su kenan. In ta tafi da su can, wani irin riko za a yi masu? Dole sai ta duba. To da yake waɗannan, misali in kana magana sanin addini, to ai an ce mace ɗakin mijinta, duk ayar da zaka kawo da hadisi, wannan mata jikanyan manzan Allah, ai kai ka san tafi ka iyawa, ko ba haka ba? Ta fi ka sanin abin. Mutumin da ya zauna ya duba ya kai ya komo, kai ba wancan lokacin ba, a wannan zamanin, wannan na gani ne da ido na, waƙi ake cewa waƙi, abin da na gani, wata baiwa Allah mijinta tun tana da sauran yarinta, 'ya'yanta ba su wuce 4 ba zuwa 5, mijinta ya rasu. An yi neman auren gomomin mutane, adadi mai yawa, musamman tun da an ɗan bar abin lasa. Baiwa Allah na ta ƙin aure, ‘ya'yan nan ta tasa su gaba, wanda ya tasa boko gaba yanzu haka na san inda ya kai abokon, wanda ya tasa addini gaba ya kai inda ya kai, waɗanda suka tasa sana'ar hannu ‘ya'yan kakab babu wanda ya balle, hatta macen guda ɗaya tana da amfanin da take bayarwa, kuma matar tana nan ba ta yi auren ba har yau, ‘ya'yan ne gabanta, har ta kai cikin ‘ya'yan wasu sun yi aure. Ya jama'a, fahimtar addini yana da muhimmanci. Allah ya ji kan bin Baz ya ce alfiqhu fi dini ismatun min alfitani. Fahimtar addini wani irin kariya ne daga afka cikin fitina. Sai mutum ya ɗauko ɓangare, idan dama ya tashi yana so ya nemi aurenta, to bayan shi zai yi kamfen, yana da 'yan kamfen mata da zai tura a je a gamsar da ita auren nan akwai lada, duk wata aya da wani hadisi na mahimmancin aure a kawo mata, amma a bar na mahimmancin tarbiyyar 'ya'yanta. Saboda yanzu wa'azi ne wanda yake wara'ahu gayat, ba ma gaya ba. Muna bayyana jama'a, ita wannan wato baiwa Allah kad tarammalat, fataqaddama ilaiha Ibnu Dhahak, gwamnan Madina gaba ɗaya ya zo zai neme ta, wa khataba hali nafsihi, ya nema wa kansa. Shin kuna bayyana jama'a? Idan mace ta natsu ta bi abin da ya kamata ta bi na dokokin Allah, mutanen ƙwarai ne masu dama dama za su zo neman ta. To dai ina ga saboda yanayi dan karatun da wuya ya gamu, idan muka raba shi biyun ƙarshe sai mun fi morarsa. Wannan aure ya kamata mu ji yadda aka kwashi idan Allah ya kai mu rana ita yau. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.